Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yadda. Babi na 5. Kar ku manta da like, comments and gode. Please ki bani dama na nuna miki son da nake miki. Girgiza kanta ta fara da cewa a'a, idan har da gaske so na kake, to ka bari ka aure ni, sannan sai ka yi duk abin da kake so da ni. Girgiza kansa ya cikin wata irin murya, ya kamo ta inda ya haɗe bakinsa guri guda, yana aika mata da wani zazzafan kissing, hannunsa saman bobs nata. Sosai take jin wani baƙon yanayi da wani abu na ratsa mata daga kanta har zuwa tafin ƙafarta. Da hanzari ta ture sa ta ce, "Please Yaya Sadiq, Yaya Ma'aruf yana asibiti." Sake jawo ta jikinsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan biya masa aikinsa." Hakan ta sa ta yi shiru, amma hawaye bai bar zuba a fuskarta ba. Sake jawo ta yi jikinsa, wannan karan bata masa gardama ba, domin sosai ita ma take jin daɗin abin da yake mata. Tun tana ture sa har dai abin ya fara tasiri a jikinta. Bai mata komai ba, domin tana ta damunsa. Yaya Ma'aruf yana cikin wani hali. Tare suka je da shi asibitin, sai dai lokacin da Baba Malam ya ga Sadiq, gabansa ya faɗi. Ba abin da ya tuna sai lokacin da Saratu suka shigo da Abubakar. Ɓangaren Umma ma haka abin ya kasance. Ƙirjinta banda bugu babu abin da yake. Haka Sadiq ya yi magana da likitan, ya biya komai. Sannan ya tafi. Bayan tafiyarsa Umma ta kalli Muwadda ta ce, "Khadijatu, me kika ce wa yaron nan? Ina fata dan Allah ya biya kuɗin nan ba da wata manufa ba." Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta kalli Umma a tsorace ta ce, "Umma, ba da wata manufa ba ya biya, taimako ne kawai." Baba Malam ya ce, "To ki kiyaye sa daga yau, domin ba na son wani abu ya biyo baya. Mutane ba sa tsoron rayuwar yanzu, kowa kansa ya sani." Cikin sanyin jiki ta ce, "To." Sannan ta yi shiru tana tunanin ko dai su Umma sun ga wani sauyin yanayi daga gare ta. Ta yi tsiro-tsiro kamar munafuka. Bayan kwana 2 Ma'aruf yana samun sauƙi. Inda ya ji wanda ya biya masa kuɗin asibiti, zuba ma Wadda ido ya cike da tuhuma. Sai ya ce a hankali cikin sanyin muryarsa, "Muwaddat, akan me Sadiq ya biya min kuɗin asibiti?" Kallonsa ta yi da sauri, jikinta rawa yake, ta ce, "Kawai na ce ya taimaka mana ne, domin gidansu na fara zuwa, babansa ya kore ni, shi ne shi ya biyo ni muka zo tare." Girgiza kai yayi ya ci gaba da kallonta. Yanayin da jikinta ya da tashin hankalin da ya gani cikin idanuwanta ya sa shi ya ce, "Muwaddat, ke mace ce, ina son na faɗa miki wata magana guda ɗaya. Ki riƙe ƙimarki, domin idan har kika rasa ta kin yi kuskure a rayuwarki da duk ta wani mai mafarkinki. Muwaddat, ƙima abu ce mai matuƙar alfanu da daraja. Akan ki rasa wannan darajar gara ki bar ni in mutu. Na san lokacina ne yayi, ke kuma ki riƙe mutuncinki." Sosai ƙirjinta ke bugu jin kalamansa. Ta ɗago a hankali ta zuba masa idanuwa. Shi kuwa kau da fuska yayi tare da lumshe idanuwansa masu matuƙar kyau. Zuba kyakkyawar fuskarsa idanu ta yi. Ma'aruf kyakkyawa ne, idanuwansa masu kyau ne da annuri, ga su manya. Idan yana cikin ciwo sukan dawo jaja-jaja, kore-kore. Duk da hakan kyawun su na nan, hancinsa yana da tsayi ba can ba, gashi chocolate colour. Yana da tsayi ba sosai ba, domin Sadiq ya fi sa tsayi, sannan ya fi Sadiq dirarren jiki. Dan shi Sadiq dogo ne a tsaye, ba shi da jiki. Shi kuwa Ma'aruf baya sahun dogaye, kuma ba gajere ba ne, tsaka-tsakiya. Sannan jikinsa mai kyau ne, bai da ƙiba, sannan ba siriri ba ne. Namiji ne mai matuƙar burgewa, ko da yaushe fuskarsa tana cikin annuri. Yana da jajircewa akan ra'ayinsa, sannan akwai sanyin hali, bai cika zafi ba. Fuskarsa ta ustazai ce, ba shi da fara'a. Don gaskiya kafin ka ga dariyar Ma'aruf sai an ɗauki lokaci. A hankali Muwadda ta sauke sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta juya ta fita ɗakin. Daman Umma na waje. Kwanansa 5 aka sallame sa. Maza da mata suna ta zuwa gaishe sa. ‘Yan mata masu aji da kyau. Abin ya ba Muwaddat mamaki ganin ‘yan matan da ke zuwa gaishe sa, domin ita bata san yana waƙa ba. Yawancinsu mawaƙa ne da ‘yan amshi suke zuwa gaishe sa. Da haka har aka sallame sa, sun masa alkhairi mai yawa, domin ogan Harun mai waƙa 20,000 ya ba Baba ya ce a yi magani. Haka wasu daga mai 5,000, 3,000 uku, mai 2,000. Kuɗin maimakon a ajiye kar su kashe, Sai ba likita 30,000 ya ce za su dinga zuwa amsar magani idan na hannunsa sun ƙare. Tabbas Baba ya yi dabara. Tun daga ranar Sadiq ya ji ɗumin jikin Muwaddat, hankalinsa ya tashi. Burinsa kawai yadda zai yi ya mallake ta. Duk da yana son ta kuma yana jin zai iya aurenta, amma yana son su kasance a yanzu. Ita kuwa Muwaddat tun akan maganar da Yaya Ma'aruf ya faɗa mata cikin azanci ko in ce zauranci. Maganar ta shige ta tabbas. Kima wata aba ce mai matuƙar alfanu. Ba ta son rasa wannan ƙima. Shi yasa ta fara baya-baya da gidan su Sadiq. Sai dai Salma ta shigo. Daidai lokacin ne kuma aka yi bikin saukar su ta Alƙur'ani mai girma, wanda duk Hajiya Safiya ce ta yi. Kuma Dadi Abubakar ne ya aiko mata da komai. Muwaddat ta yi farin ciki a saukar su, inda ta zo ɗaliba ta farko mai hazaƙa da tsafta. Abin ya faranta ran su Baba Malam, haka Ma'aruf. Sadiq ya mata kyautar ban girma bayan kalandu mai wa stika da biro da ya musu, ita da Salma. Ya zo ya mata sarƙa da 'yan kunne na gold, kyautar da ta girgiza ta, sai dai a gurinsa wannan ba komai ba ne. Ma'aruf kuwa duk wani drinks da cincin da suka yi amfani da shi, shine ya yi ƙoƙari ya yi musu, domin da kuɗin kiɗan ma da ya samu ya yi musu. Muwaddat ta ji daɗi inda ta masa godiya, sannan ya saya mata wani zobe mai matuƙar kyau a kwalinsa ya bata gift. Zoben duk da bai da kuɗi sosai amma yana da kyau matuƙa, sai shining yake, idan ba sani kai ba sai ka ɗauka gold ne. Nan take ta zura zoben a hannunta. Kallon ta yana murmushi ya ce, Muwaddat, da Allah kar ki rabu da zoben nan. Da sauri ta kalle shi ta ce, yana tare da ni Yaya Ma'aruf, na gode. Ta wuce binta ya da kallo tare da limshe idanunsa, yana jin ƙaunar ƙanwar tasa wanda ya san son maso wani yake. Sadiq ne ya tsaya gabansa yana kallonsa tare da cewa, Malam Ma'aruf, na lura da kana son Muwaddat ko? Da sauri ya buɗe limsassun idanunsa yana kallonsa. Daga gira Sadiq ya ce, yes, na lura da hakan, sai dai ka yi kuskure guda, domin ba a haɗa soyayya da ni. Ina son Muwaddat kuma tawa ce. Ma'aruf ido kawai ya zuba masa bai ce komai ba, domin fagen maskilanci shi shegen kansa ne. Ga shi daman shi magana fa idan ba dole ba, ba yin ta yake ba, sai ta kama. Sadiq cikin wata dariyar shaƙiyanci ya ce, da ni da kai duk mun san wace ce Muwaddat, domin da wayenmu komai ya faru, don za mu gama firamare ba daɗewa lokacin. Kuma ina tunanin kamar yadda ban mance ba kai ma baka mance ba. Da sauri Ma'aruf ya kalle sa, bai yi tunanin Sadiq na sana ba, domin a lokacin ya san ya fi Sadiq wayo sosai, domin kusan yaran masu kuɗi da aka nuna gata da sakarci, bai yi tunanin yana sana ba. Sadiq ya ci gaba da cewa, ni na dace da Muwaddat, duk da bata da uba zan iya aurenta, sannan zan fi bata kulawa fiye da kai. Muwaddat bata dace da kai ba, saboda idan har ta aure ka za ta ƙare cikin baƙin ciki da talauci, duba da yanayin da kake ciki da lalurarka. Don Allah ka ma cire ta a zuciyarka da bata cika lafiya ba, ka bar min ita, sam ba ku dace ba. Ma'aruf ɗinsa yake da kallo har zuwa lokacin bai ce komai ba, sai dai sosai zuciyarsa ke harbawa, kuma ya kasa ɗauke idanunsa a kan Sadiq, wanda cike da shaƙiyanci da gadara ya ci gaba da cewa, kai ba kowa ba ne, sannan ba komai ba ne, face masaki mara galihu. Da ƙarfi Ma'aruf ya rintse idanunsa. Bai taɓa jin mummunar kalmar da ta ɓata masa rai makamancin 'yar wannan ba. Lokaci guda idanunsa suka sauya launi cikin wani irin duba ya dube sa, domin Ma'aruf zai iya shanye komai amma ban da wulaƙanci. Baya wulaƙanci kuma baya son a wulaƙanta shi. Ya ce, tabbas ina da tawaya a zuciya, ai ban ɓoye ba, ko ka ji wani nawa ya ɓoye lalurata da nake fama da ita. Ai duk mai lalurar da zai ɓoye ta domin wata manufa, to a bincike sa. Ni bana fari ko fariya, sai dai ina mai sanar da kai duk mai abu baya faɗa, wanda yake da abu yake ɗagawa ko fariya, to shi ɗin baƙon abu ne. Ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya da ka ce ina son Muwaddat. Na yadda ina son masu wani, amma ina mai sanar da kai da sannu gaskiya za ta nuna kanta. Na ji na amince, ka san Muwaddat ko wace ce. Kuskurenka na gaba sake kiranta mara uba ko shegiya. A lokacin ne zan nuna maka kuskurenka. Yana gama faɗa ya juya ya bar gurin cike da ɓacin rai.
Sadiq kuwa bin sa da kallo, ransa a mugun ɓaci. Ya jawo shi da takaicin maganar da Ma'aruf ya gaya masa. Idanunsa suka yi ja sosai. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Akan me wannan masakin zai gaya masa magana? Ai kuwa zai nuna masa kuskurensa. Da haka aka gama wannan walima ta sauka, kowa ya watse. Wadda da Salma suna cikin farin ciki. Sadiq ya ƙara ƙaimi a soyayyarsa da Muwaddat domin ƙara baƙanta ran Ma'aruf. Sosai Muwaddat ke ƙaunar Sadiq, wanda kowa ya shaida haka. Idan ta shiga gidansu babu abin da yake sai taɓa ta. Musamman zai ce wa ita za ta kai masa abinci fat ɗinsa. Idan ta shigo kuwa taɓa ta yake son ransa. Musamman bobs ɗinta da suke tsaye sun fi tsole masa ido. Zaune suke suna hira, amma hannunsa na jikinta, ya ce, "Muwaddat, da Allah ki shirya za ki raka ni wani waje." Waro idanuwa ta ce, "Wani waje kuma ina?" Ya ce, "Dan na ce za ki raka ni ke zaro ido haka? Muwaddat, na lura ni ke haukana a kanki." Ya idasa da ɗaure fuska. Da sauri ta matso kusa da shi ta ce, "Ka yi haƙuri. Ba na son ranka ya ɓaci." Ya ce, "Kina so mana. Wai Muwaddat, dan na ce za ki raka ni kike zillimi?" Ta ce, "Ba na zillimi a kanka. Tunani na gida abin da zan faɗa." Ya ce, "Ga ƙarya nan kala-kala na 'yan mata. Ki ce makaranta aka sa ku. Ki ce makaranta aka sa ku wani abu, ko ki yi ƙarya da Salma." Da sauri ta rungume su ta ce, "Wannan gaskiya ne. Yaushe zan raka ka?" Ya ce, "Gobe misalin 10 na safe." Ta ce, "Okay, ba damuwa." Har za ta wuce ya jawo hannunta. Zuba juna idanuwa suka yi na wani lokaci kafin ta ce, "Ya Sadiq, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba na son wani abu ya gifto da zai iya raba mu. Wallahi zan iya rasa rayuwata saboda son da nake maka." Murmushi ɗauke a fuskar sa ya ce, "Muwaddat, babu wani abu da zai zo, ina ji a jikina. Za mu mallaki junanmu. Kar ki ji komai, ina tare da ke, ina ƙaunar ki. Muwaddat, son ki mai girma ne a cikin zuciyata." Ta ce, "Ni ma haka." Duka suka yi murmushi sannan ya rako tare ta wuce gida. Washe gari kasancewa Asabar ce babu boko, sai dai Islamiyya da yake sun koma hadda. Tun ƙarfe 8 ta shiga gidan Salma domin ta san 8:30 na yi idan Salma bata ganta ba za ta biyo mata ne. Ita kuma ba ta son ta je tana neman ƙaryar da za ta wa Umma ne. Bayan sun gaisa da Hajiya a falo ta tambayi Salma, ta ce tana ciki. Bedroom ɗin Salma ta shiga, Ilai kuwa shiri ta iske ta tana yi. Salma ta kalle ta ganin ba cikin shiri take ba ta ce, "Ya na ganki haka?" Ce murya ta yi kalar tausayi tare da zama bakin gadon. Ta furta kalmar wash. Ta ce, "Salma, yau na tashi bani da lafiya. Shine na ce idan kin je ki sanar bana jin daɗi. Sai gobe idan kuma na ji dama zan zo da yamma. Shine na zo na faɗa miki." Cike da tausayawa Salma ta ce, "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Ba komai, zan sanar." Cike da farin ciki ta ce, "Na gode Salma. Bari na koma, sai kin dawo." Ta amsa da tana sake jajanta mata. Tana koma gida ta fara shirin fitarsa da Sadiq wajen ƙarfe 9:30. Ta je gurin Umma da ke zaune falo ta ce, "Umma, yau zan raka Salma gidan ƙanwar Hajiyarsu, za ta kai mata saƙo. Dama tun ranar Laraba mun faɗa a Islamiyya ba za mu je ba." Umma ta ɗago idanuwa ta ce, "Amma me yasa baki faɗa wa malam ba tuntuni? Gashi yanzu ya fita wajen aiki." Ta ce, "Umma, ba wani daɗewa fa za mu yi ba. Da Allah ki banni na je." Ta ce, "Ba hana ki zan yi ba Muwaddat. Na fi son malam ya san da fitar taki, ko ki faɗa wa yayanki." Zaro ido ne cike da tsoro. A raina na ce, da na sanar da yayi Ma'aruf ai gara na haƙura, domin na san ba zai banni ba. Gyara zama ne cikin kalmar shi harshe da daɗin baki na ce, "Haba Umma na. Wai nan da rakon da zan wa Salma shine duk kika ɗaga hankali akan sai na tambayi baba malam ko yayi Ma'aruf? Idan fa mun daɗe to mu yi awa 2, ba wani jimawa za mu yi ba." Ta ce, "Idan malam ya dawo ya ga baki je Islamiyya ba fa?" Ta tambaye ni tare da zubo min ido. Ƙiƙƙifta ido na fara kamar munafuka na ce, "Umma, ni na san yadda zan yi da shi. Please ki banni na je." Umma ta ce, "Shikenan, ba komai." Da sauri na rungume Umma ta da manna mata kiss a kumatu na ce, "Na gode." Shiri na na ida 10 sauran kwata na fito. Har zan fita Umma da ke aiki ta kira sunana. Muwaddat. Jiyowa ne da sauri jin yadda ta kira sunan nawa. Muryar ta a sanye ta ce, "A duk halin da zaki tsinci kanki, ki kasance mai riƙe ƙimarki. Ina mai umartar ki da ki riƙe mutuncinki na ƴa mace. Kar ki yadda So ko daɗin bakin wani ɗa namiji ya yi tasiri a gare ki. Domin idan har kika yi kuskuren rasa ƙimarki, to kin yi babban kuskure. Sannan zafin zai miki girma da yawa. Ki daure ki zama natsatsiya mai kamun kai, ko dan nan gaba kar ki ji takaicin haka. Sosai ta zuba wa Umma ido, jikinta ya la'asar ya yi sanyi sosai. Idan banda bugu babu abin da ƙirjinta ke yi. Sai take ganin ko dai Umman ta san komai akan fitarta. Sai ta ji duk ta tsargu da kanta. A sanye ta ce, "To Umma, insha Allah." Sannan ta sa kai ta fice a sanye kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Fitar ta ke da wuya ta shige gidan su Sadiq. Lokacin shi ma shirin fitar tasu yake, yana ganin ta ya saki wani smiling ya ce, "Welcome tawa." A sanye ta samu guri ta zauna. Duban ta bayan ya gama zube belt ɗin jeans, ya saka baƙi da farar t-shirt mai gajeren hannu. Ya gyara sumar kansa wacce idan banda tashin ƙanshi babu abin da take. Kusa da ita ya zauna tare da riƙe hannayenta yana murzawa. Ɗago kyawawan idanunta masu ruwa ta da sauri ya ce, "Kuka? Muwaddat, kukan me kike?" Cikin raunaniyar murya ta ce, "Sadiq, ina son ka. Ina mugun son ka. Dan Allah ko da ko wata ran kar ka guje ni." Sai ya ɗaga ta daga zaunen da take. Harshen sai yasa yana lashe hawayen idanunta. Sai da ya gama lashewa sannan cikin wata mayen murya ya ce, "Muwaddat, ki daina mafarkin wai zan iya rabuwa da ke, ko da a mafarki. Bana fatan ki yi mafarkin mun rabu balle a fili." Sosai ta kankame sa ta ce, "Na gode Sadiq. Ni ma na rasa irin son da nake maka. Ni dai na san ina son ka. Zan iya mallaka maka ko ma menene." Da sauri ya ce, "Ko me fa kika ce?" Gyaɗa kanta ta yi cikin tabbatarwa ta ce, "Eh." Murmushi ya yi tare da manna mata kiss a lips ɗinta masu taushi kalar su pink, ya ce, "Okay, zan gani idan da gaske kike." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Hannunta ya kama suka fita. Suna zuwa ya buɗe mata murfin motar ta shiga tana murmushi. Shi ma ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ya yi waje da gudu. Suna fita Ma'aruf ya fito da gida da sauri. Ta yi ƙasa da kai ƙirjinta na bugu. Sadiq ya kalli inda ta kalla. Tsaki ya ja mai ƙarfi. Da sauri ta kalle sa ta ce, "Yaya Sadiq, lafiya dai ko?" Ya ce, "Lafiya, me kike tambaya ta? Bayan kin ga wancan banzan saunan yayan naki kina wani sadda kai ƙasa. Me yasa ba za ki cire zulumi a zuciyarki ki yi rayuwarki yadda ta dace ba? Wallahi na tsani Ma'aruf." Da ƙarfi ta rintse idanuwanta. Wasu marayun hawaye suka biyo kurmin idanunta. Ta ce, "Ka tsane sa fa ka ce. Me haka? Yaya Ma'aruf bawan Allah. Me ya maka? Duk da ba mu jituwa da shi, amma wallahi ban taɓa ganin ya aikata wani kuskure ba ko abin da bai dace ba. Shi ba ruwansa, baya shiga abin da bai shafe sa ba." Ga tsawar da ya daka mata ya sa ta yin shiru. Ta ce, "Eh, wannan yabon nasa da ke yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake ƙara tsanarsa." Hannu ta sa ta share hawayenta, bata sake cewa komai ba har suka isa wani Taraba Suya inda ya saya musu kaza mai rai da lafiya wacce ta ji kayan haɗi. Sannan ya sayi drinks suka wuce gidansa. Bayan sun isa, da kansa ya ɗauki Muwaddat kamar wata baby, bai dire ta a ko'ina ba sai bisa lafiyayyen gadonsa. Ajiye ledar gefe ya jawo ta jikinsa ta da cire mata zumbulelen hijabinta yana cewa, "Wannan irin abu haka kamar wata matan liman." Bata iya ce masa komai ba. Ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Kallabinta ya zame, gashinta mai kyau da baƙi ya bayyana. Zuba mata ido ya yi, ji yake kamar ya cinye ta saboda yadda yake jin ta a ransa. Hannu ya kai ya ida sa faɗar da kallabin gashin kanta ya shafa. Ya ce, "Muwaddat, kina da suma mai kyau, sai ka ce ba a Naija aka haife ki ba." Jin yadda yake shafa gashin nata ya sa ta ce, "Amma ka ce unguwa zan raka ka." Ya ce, "Eh, to ba ga unguwar mun zo ba." Ya faɗa tare da jawo ta duka ta zube jikinsa. Za ta yi magana ya hana ta ta hanyar haɗe bakinsu. Nan fa ya fara mazzarta son ransa tana tutture sa. Gashi ya damƙe bakinta ba halin ta yi magana. Da haka ya zare mata zip ɗin riga, ya cire rigar sannan ya kwance ɗaurin zaninta. Dama single zani ta ɗaura. Nan take ya warware. Yanan ya ƙara haukacewa. Kinkimar ta yi sai tsakiyar gadon domin suna gefe ne. Ganin ya kwance mata bra ya sa ta fara girgiza masa kai. Idanuwanta na zubar da hawaye. Ina ya sani domin shi ya yi nisa.
Wani ƙarfi ne ya zo mata ta angaza shi da ƙarfi. Miƙewa ta yi da sauri, idanuwanta na zubar da hawaye. Ta ce cikin rawar murya, "Ya yi Sadiq, ban yi zata haka daga gare ka ba. Shin ba suna dama kake ba? Jikina kake so?" To masu.